Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi gargaɗin cewa zai iya canza matsayinsa a game da dangantaka da Amurka idan ta ci gaba da sakawa ƙasarsa takunkumi. A cikin jawabinsa na shiga sabuwar shekarar miladiya, Mr. Kim ya ce har yanzu yana nan akan ƙudurinsa na raba zirin Koriya da makaman nukiliya. Amma ya ce Koriya ta Arewa za ta bi wata hanya daban idan Amurka ta dage wajen yin gaban kanta domin saka mata takunkumi. Gadai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan sabuwar shekara na ɗauke da wani muhimmin fata ga 'yan Koriya ta Kudu. Shekaru aru-aru, wannan ƙasa da kamar tana cikin yaƙi ne da makwabciyarta ta jima tana son samun zaman lafiya. To amma tattaunawar shekara guda tsakanin Koriya ta Arewa da ta Kudu da kuma Amurka ta sa wasu a halin yanzu na hangen samun kyakkyawan fata. Ko shekara ta 2019 za ta kasance shekarar cimma wannan mafarki?
Ina ji saboda yanayin Kim Jong-un na jan kafa a halin yanzu. To amma ina fatan zai zo ya gana da shugabanmu.
'Yan milamilai kalilan kawai Pyongyang sun yi bikin sabuwar shekara da armashin da ya fi na da, wani bikin tsakiyar dare mai ƙayatarwa duk da kasancewar ƙasar na ƙarƙashin wani takunkumin tattalin arziki mai tsauri. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ma na da kyakkyawan fata kuma ya saka wa waɗanda suke kallon jawabinsa daga Washington da Seoul ta hanyar sake sabunta ƙudurinsa na yin watsi da makaman nukiliya.
Mun bayyana ba za mu ƙara yin makaman nukiliya ba, ba za mu yi amfani da su ko kuma yaɗa su ba.
To amma sai ga wani gargaɗi.
A kodayaushe ina shirye in sake zama tare da shugaban Amurka a kowane lokaci, kuma za mu yi ƙoƙarin samar da wani sakamako da ƙasashen duniya za su yi marhaban da shi. Sai dai kuma idan Amurka ta yi kuskure game da haƙurin jama'armu, sannan ta ci gaba da saka takunkumi da matsi ba tare da kiyayewa da alkawarin da ta yi a gaban idon duniya ba, ba mu da zaɓi illa na nemo wata sabuwar hanya don kare 'yancinmu da kuma cimma zaman lafiya a mashigin Koriya.
Yarjejeniyar da aka cimma a Singapore a watan Yuni ba ta da wani cikakken bayani ta yadda babu wani daga cikin ɓangarorin da ya amince a kan abin da aka amince a kai. Koriya ta Arewa ta yi amanna ta riƙe nata ɓangaren na yarjejeniyar ta hanyar ƙin gwada duk wani sabon makami da kuma lalata wurin gwaji guda ɗaya. To amma tun daga nan tattaunawa ta cije tsakanin ɓangarorin biyu. A jawabinsa, Kim Jong-un ya nuna fata da ke tsakanin dukan Koriya ta Kudu da ta Arewa cewar za su iya samun wata hanya ta zaman lafiya. Sakonsa ga Amurka shine da kuma za mu iya kasancewa da irin wannan dangantaka. To amma yanzu batun na hannun gwamnatin Trump, kuma muddin ba su yi wani abu ba, 2019 ba za ta kasance da lumanar da kowa a nan ke fata ba.
To a can Rasha kuma masu aikin ceto ne suka zakulo wani jariri dan watanni 11 da ransa daga ƙarƙashin baraguzan wani gini da ya ruguje a birnin Magnitogorsk. Ga alama jaririn mai suna Ivan ya rayu ne saboda yana lulluɓe cikin bargo a cikin gadansa. Akalla mutane takwas ne suka halaka bayan da yoyon iskar gas ya haddasa wata fashewa mai ƙarfi, abinda ya ragargaza wani ɓangare na ginin. Har yanzu dai akwai jama'a da dama da ba a gano ba. Gadai rahoton Sani Mu'azu Kacako.
A wajen buraguzai wani labarin kyakkyawan fata, wani jaririn da aka ceto bayan haye wani dare a cikin wani mummunan yanayin sanyi. An ɗauki yaron zuwa asibiti a wani mummunan yanayi, to amma likitoci na cike da fata, haka ita ma mahaifiyar jaririn ta tsira. Wata babbar fashewa ce dai, akwai fargabar cewar wasu ɓangarori na ginin za su iya rugujewa, abin da ya kawo cikas ga ƙoƙarin bincike. Tuna an gano gawarwaki da yawa, mutane sun zaƙu su ji labarin waɗanda suka tsira da ransu. Shugaban Rasha ya ziyarci wasu daga cikin waɗanda suka jikkata a asibiti.
Abun takaici ne irin wannan bala'i ya faru a Magnitogorsk. Ina mai yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa, sannan kuma ina tabbatarwa waɗanda abun ya shafa cewar za mu yi kome domin taimaka masu.
An kafa wata cibiyar bayar da agajin gaggawa domin taimakawa waɗanda suka rasa komai. An ɗora alhakin faruwar abin a kan yoyon iskar gas. Ana jin ya shiga ta hawa na farko ne, daga nan hawa na bakwai a sama ya ruguzo. Ginin gida ne ga mutane 120, gidaje 48 ne suka rushe. Mutane na son samun bayani me yasa ginin ya rufto cikin sauƙi. An soma wani bincike na gano laifi, to amma wannan jinjirin akalla ya samar da fatan cewar har yanzu za a iya gano saura a cikin buraguzai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An rantsar da sabon shugaban Brazil Jair Bolsonaro, shine shugaban Brazil din na farko mai tsatsauran ra'ayin riƙau.
Tun bayan da aka kawo ƙarshen mulkin soja a ƙasar a shekarun 1980. Mr. Bolsonaro ya yi alkawarin sassauta dokokin da suka shafi saye da mallakar bindiga da kuma yin yaƙi da cin hanci da miyagun laifuffuka. An toshe layukan intanet a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a rana ta biyu a jere, yayin da 'yan ƙasar ke zaman jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Hukumomi dai sun ce sun ɗauki matakin ne saboda jama'a na ta yaɗa labaran ƙarya. Sai dai masu fafutuka sun ce matakin ya hana masu sa ido a zaɓen tura sakamakon wucin gadi da suka tattara a yankuna daban-daban. Muhimman abubuwa ta fuskar siyasa sun faru a duniya a shekarar 2018 da ta ƙare a jiya. Wasu shugabanni sun yi sulhu da daɗaɗɗun abokan gabarsu. Dangantaka tsakanin wasu ƙasashen kuma na neman yin tsami, kamar yadda aka ji a jawabin shiga sabuwar shekarar miladiya daga shugaban Koriya ta Arewa. To Aminu Abdulkadir ya duba mana wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata, ga kuma rahotonsa.
A farkon shekara, Amurka da Koriya ta Arewa ba sa ga maciji da juna. To amma ababuwa sun soma sauyawa. Da ƙarshe kuma sun gana.
Wata rana ce mai mahimmanci a tarihin duniya.
Koriya ta Arewa ta miƙa kai, lokaci ne na Iran ta yi motsi. Yayin da shugaba Trump ya fice daga yarjejeniyar nukiliya, 'yan Iran sun fusata ainihin. Wani harin guba mai kashe lakka a Burtaniya an zargi Rasha da shi, abin da ya haddasa korar jami'an diflomasiyya da Yiman Imma sun musanta kai harin. To amma Burtaniya ta ce tana da shaida.
The government has concluded.
Gwamnati ta yanke hukuncin cewar mutanen biyun da 'yan sanda suka bayyana jami'ai ne na hukumar leƙen asirin sojin Rasha.
Dangantakar Turkiyya da Saudiya ta taɓarɓare matuƙa bayan kashe Jamal Khashoggi a cikin ƙaramin ofishin jakadancin Saudiya da ke a Santambul.
Mun ƙudiri ba za mu bari a yi rufa-rufa a kan wannan kisan kan ba.
An amince a yi bincike, to amma ina zai kai? A halin da ake ciki kuma, a yankin kusurwar gabacin Afirka an cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Eritrea da Ethiopia sun tashi daga zama abokan gaba. An buɗe kan iyakoki, an sake mayar da zirga-zirgar jiragen sama, sannan an sake buɗe ofisoshin jakadanci. Bayan shekaru 20, iyalai sun sake haɗuwa da juna.